Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
Mata su ringa yin, musamman matasa, mata matasa har ma manyan ma, su ringa yin wannan breast self examination din. Shi a muhimmancin wannan breast self examination din, za ki ji in akwai wani canji a mamanki wanda ba shi da zafi kwata-kwata, sun da yawanci za ka zafi ne yake kawo su ko kankancewar mama ne yake kawo su, amma ba su san akwai wani kullutu ba a ciki, musamman wanda suke da babban mama haka yawanci, to ko kuma matasa sosai wanda suke tasowa lokacin da maman nasu yake girma. To shi ana advocating ɗinsa ne a yi shi, saboda in an ji wannan abin da farko ki zo a duba. Za ki je ki tsaya gaban madubi ne, ki sa mamanki a gaban madubi, sai ki ɗauki hannunki na dama ki ɗora shi akan hannunki. Ina yi ne a taƙaice, akwai abubuwan da dama za ku gaba shi, amma wannan dai su ne almuhimmi abin da nake faɗa yanzu. Ki sa hannunki na dama akan mamanki na hagu, ki haka, sai ki tabbatar da cewa hakan da kika kin raba mamanki kamar gida huɗu. Akwai haka, akwai haka, akwai haka, akwai haka. Sai ki sa kowanne, sai ki buɗe hannunki, sai ki daddanna a ciki, ki tabbatar cewa baki ji ba hannunki na hagu kenan. Eh, ta wara su, eh. Sai ki tabbatar cewa baki ji kowanne a cikin wannan quadrant ɗin ba ƙwaya huɗu. Shi ma wannan ki masa haka, eh. Amma don ƙara fahimtar wannan abin da yanda yake, zuwa asibiti shine wanda za a ƙara jawabi ana sanin da zuwa retreat da zuwa function da ake yi. Mata da dama kamar irin su Dr. Fatima suna haɗa function lokaci-lokaci a kan lafiyar mata, musamman matasan mata. Su kuma mata manya haka wanda suka ɗan girma suka tafi shekara 40, na gaya maka akwai gwaji, shi yana da muhimmanci wannan gwajin. Wannan gwajin yana da kyau, ana kiransa mammogram. Mata mace ta ringa yin sa duk bayan wata 6, wani zubin ya danganta da yadda likita ya gani. Inda in kika zo masa kina da ciwon mama, kina jin ciwo ko kina jin wani abu ko ba abin da yake ji, amma kina son ki self breast examination ɗin naki da kanki, kika je asibiti a wannan matsayin, a matsayin ma complaint ɗinki, so ke ki self examination na breast, zai baki wannan gwajin. Kin wuce shekara 40 zai baki, zai ce ki je ki bayan wani wata 6 ko bayan shekara 1 ki je ki, ya danganta. Duk wannan yana ƙara taimakawa ne ki ƙara kula da mamanki, saboda kin shi saboda menene? Saboda kin shiga shekarun kamar yadda na faɗa da wannan dajin maman yayi yawa. Sannan kuma shan supplement, mata sai sun yi ala'ak, sai sun yi kula akan shan waɗansu abubuwa da dama wanda ake kawo su yanzu, ake cewa suna ƙara girman mama, suna ƙara girman baya, suna ƙara girman ƙugu, suna ƙara. Mata da dama sai sun kula da waɗannan shan, saboda wannan sinadaran da ake kawa yawanci suna da wani sinadari, wannan wanda sinadarin shi ma an yi implicating ɗinsa kamar yadda na faɗa a sa dajin mama. Shi sa za ka ga dajin ma an alakanta shi. Wannan da ake kiransa estrogen, progesterone, an alakanta su da samun dajin, musamman estrogen ɗin nan an alakanta shi da samun dajin mama. Shi ga wannan dajin maman ya fi yawa a can ɓangaren na Turai, amma zuwa mu yanzu mun fara ganin sa da yawa haka sosai. Mai yiwuwa ko don saboda abubuwan da matan mu yanzu suke amfani da su suna da wannan sinadarin, saboda yawanci shi wannan shine kamar sinadarin da yake canja ya mace, yana sa ya mace tara fat a jikinta, amma mama yake so fat ya bata halitta ta, ya sa ya tara mai, tunda shi kansa maman mai da yawa ya fi yawa, bayan ma ƙugun ma mai duk ya fi yawa, so shi wannan yana tarawa. Kuma an yi implicating kamar yadda na faɗa na ƙiba, wanda ƙiba an ka duba mai ce, an yi implicating ɗinta da samun dajin mama. Don haka yana da kyau a kula da irin wannan abubuwan da ake amfani da su don ƙoƙarin a tabbatar da cewa wai an samu wannan ƙarin wannan abun, sukan iya jawo wannan abu.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Dakta, yanzu kuma sai wato ciwo na gaba. Mun yi magana daman cewa za a yi bayani akan sanyin mata da kuma wato
kwantaccen ciki ko kuma ƙari na mahaifa.
Wato fibroid.
To, shi abin da yawanci mata suke kira sanyi, yawanci mata sukan kira shi sanyi, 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 har mazan ma wasu suna zuban sanyi, sanyi da Hausa. Zo ba mu samu fassararsa ba, za mu ce wanda mu ce da kai tsaye ba, wanda ake kira a turance pelvic inflammatory disease. Abu ne da yake mummunan abu, abu ne da zai iya jawo mace abubuwa da dama, damuwa sosai da sosai zai iya jamo, kamar yadda san ce maka Dr. Fatima Bala kusan ta takaita min jawabaina a wannan abin da zan yi, saboda abu ne da yake sa mata damuwa sosai da sosai. Za ka yi mamaki ka je ka ga matan da za su zo sun taru suna neman haihuwa, sai ka ɗauka baki ɗaya ba a haihuwa. In ka je ka gansu a clinic Allah, kuma kaso 90 ɗinsu ya samo asali ne daga wannan ciwon Na sanyi. To shi wannan ciwon sanyi menene shi? Wato pelvic, in an ce pelvic inflammatory disease, zan yi ƙoƙari in fassara duk da ba shi da wani ingantacciyar fassara, shine wato cuta wadda ta kama a daga bakin gaban mace ya shiga har zuwa mahaifarta, ya taɓa har zuwa kusan a kwararar robar da ya ɗauki ƙwayayen mahaifarta, kusan wani zubin har ya taɓa cikinta ma. Shi ne abin da ake kira da pelvic inflammatory disease. Wato ya taɓa vaginarta, ya shiga cervix ɗinta, ya taɓa uterus ɗinta, ya taɓa fallopian tubes ɗinta. Duk waɗannan sassa ne masu muhimmanci na halittar mace, na haihuwar mace. Ya taɓa gabanta, ya taɓa bakin mahaifa, ya taɓa mahaifar kanta, ya taɓa kwararar robar da ya ɗauki ƙwayayen mahaifas. To ƙwayar halittar ta cuta ce. To wannan ƙwayoyin halittar cutar daga ina suke? Manyan ƙwayoyin halittar cutar da aka alakanta su da wannan abu, wanda su suke jawo wannan abun, akwai Chlamydia trachomatis, ƙwayar cuta ce, Chlamydia trachomatis ake kiranta. Akwai wata ƙwayar halitta ita ma ake kiranta Neisseria gonorrhoeae. Akwai irin su Peptostreptococcus, akwai irin su Haemophilus influenza. Duk waɗannan ƙwayoyin halitta ne waɗanda aka alakanta su da samun wannan ciwon da ake kiransa ciwon sanyi, da yake shiga ya taɓa gaban mahaifa, gabanta, ya taɓa bakin mahaifa, ya taɓa mahaifar, ya taɓa kwararar robar da ya ɗauki ƙwayoyin halittarta, ya taɓa ma cikin wani zubin. Wayannan ƙwayoyin halitta ne. To ya ake ɗaukar su? Yawanci wayannan ƙwayoyin halitta ana ɗaukar su ne ta jima'i. Yawanci ana ɗaukar su ta jima'i. To ta yaya, menene wanda yake sa a ɗauki wayannan ƙwayoyin halittar su? Wani abu ne da yake sa ake sa ɗaukar ƙwayoyin halittar nan? To abu na farko dai da aka alakanta shi da ɗaukar wayannan ƙwayoyin halittar sun haɗa da yawan a ya me za a ce yau mace tana da maza daban-daban, wato multiple sexual partners, wato maza daban-daban ne suke alakantuwa da ita, suke mu'amala ita ta jima'i. Wannan shine babban abin da ɗaya daga cikin babban abin da aka alakanta shi da wannan abu. Ɗaya daga cikin abu na biyu kuma da aka alakanta shi da wannan cuta sosai da sosai shine vaginal douching, wato yi wa gaba shafe-shafe, wanda yanzu ya zama ruwan dare. Yi wa gaba shafe-shafe, abubuwa da dama a shafa su a gaba. Yawanci lokacin da ake shafa wa'annan, mata suke shafa wa'annan ba sa sani, saboda shi wannan wajen da inda Allah ya halicce shi waje ne da baya son wani abu ya canja a jikin shi.
Sai dai a bar shi
a yanda yake. Masanan sukan ce ko sabulu ma ba a son a sa wannan waje, sai dai ruwa. Saboda menene? Kina korar wa'insu ƙwayoyin halitta ne da Allah ya sa a wajen suna karewa. To yayin da kina shafe-shafe a wajen, kina zuba wa'insu abubuwa ko dan wai ki samu wani abu ko dan wani abu, to kina canja halittar wajen ne wadda Allah ya yi, kuma kina sa wa kanki cuta ne wadda kuma ta shige ciki. Abu na uku kuma da aka alakanta shi da shi wannan ciwon sanyi da shine kamar yadda Fatima take faɗa, shine tsafta. An alakanta shi sosai da wannan tsafta, ko ya danganta da yadda matanmu suke.
Wato rashin tsafta.
Rashin tsafta. Wasu za ka ga wasu akwai babu ko rashin fahimta ne.
Ba sa kula da
Wasu irin pad ɗin nan ma da za a sa lokacin da ake yin al'ada, za ki ga waɗansu ba za su iya mallaka pad ɗin nan ba, sai su sa wani abu daban, wanda wannan abun ba zai taɓa kasancewa kamar yadda ake wannan sterile pad ɗin ba, saboda ita wannan pad ɗin sterile pad ce, aba ce wadda take ingantacciya, an tabbatar da babu wani abu. To mata sukan sa wani abu, wani zubin kuma mace ma ba ta al'ada sai ta ɗauki wani abu ta sa a matsayin shi ne tare mata jini wasu. To duk wannan yana sawa. Sannan akwai abubuwan kuma da yana da kyau mata su fahimta cewa ba a samun wannan abun ta nan. Mutane sukan ta alaƙa sai su ce wai ban ɗaki mara kyau, wata nan suka je suka ɗauka, ko sun je sun yi fitsari inda wata ta yi fitsari. Duk wannan myth ne gaskiya, wato ba ingantaccen jawabi. Wa'annan su ne manyan abubuwa musamman, wa'annan su ne gagaruman abubuwa ƙwaya uku wa'anda an alakanta su da ɗaukar wannan ƙwaya cutar ta shiga wannan waje. Na farko shine yawan mace ɗaya ki same ta da mazaje sama da ɗaya wanda suke mu'amalar jima'i na ta auratayya wadda ba ta aure ba wani zubin. To wannan yana sa wannan abin a ɗauka cutar nan. Na biyu kuma shine a yin amfani da vaginal douching, yin wa'insu abubuwa wanda ake shafe-shafe a gaba, A yi hure-hure a gaba, a yi wanke-wanke a gaba, a yi duk wa'annan. Eh, ya cika caccanja yanda Allah ya halicci, kina caccanja yanda Allah ya halicci wannan abin ne. Sannan na uku kuma shine tsafta. Wayannan su ne abin. To kuma ya yake fitowa a mata, ya yake bayyana a jikin mata?
Wato alamomin.
Alamominsa. To kamar yadda Fatima ta fara faɗa, alamomin wannan cuta sun haɗa da zubar ruwa, wani zubin mai wari ta gaban mata.
Shi ruwan kamar nau'in sa?
Nau'in sa zaka gan shi wani zubin fari, yellow kamar koko, wani zubin ya koma kamar yellow, wani zubin ya zama kamar majina, amma zaka gan shi da wari. Za ka gan shi haka za ka gan shi wani zubin. To ya danganta dai wannan shi yawanci wannan kafin a tabbatar ana ɗauka kai kana faɗa ne, wayansu kowanne nasu yana zuwa da irin kalan nasu, kana ɗauka a dai dan a bambance su da wasu cututtuka da ake kiran su vaginal candidiasis, wato ciwon gaba kawai na mata wanda bai kai PID ba, amma kuma yana iya sa PID shi ma, wato bai kai a kira shi wancan cutar sanyin ba, amma yana iya sawa. Abu na biyu kuma shine ciwon ciki, ƙasan mara, ciwon ciki, ciwon ciki ko da yaushe, ciwon ciki mai zafi, wani zubin har a ɗauka ma kamar irin su appendix ne ko irin su ulcer ne ko irin su wani haka dai, za ka ga ciwon ciki mai zafi. Wani zubin kuma za ta ga har da zazzaɓi, sun zo da zazzaɓi sosai da sosai, jikin su yana zazzaɓi, sai ka ɗauka kamar enteric fever ne, kuma ba enteric fever ba ne. Eh, typhoid, sai ka ɗauka ko pyelonephritis ne ko wani acute cystitis ne, wato irin ciwon mafitsara haka, amma duk ba wannan ba shi ba ne. Yana zuwa musu da zazzaɓi. Abu na gaba kuma da sukan zo da shi, za su iya zuwa maka da wani zubin sai su ringa ganin kamar jinjina a gabansu wani zubin, wani zubin ɗan jinjina a gabansu, ko lokacin da suka zo yin jima'i ne ko wani abu. To a lokacin wannan ya fara nisa kenan, har ya fara daddankare kayayyakin mahaifar da suke ciki gaba lokacin da yake jima'i kina, lokacin da ake jima'i wannan abin daddankarewa tana rabuwa, to jini yana ɗan zubowa kuma. To duk wannan yana da alama daga cikin alamomin, amma manyan alamomin sa da aka fi gani shine mace zo da wannan gaban nata tana zub da ruwa, wani zubin yana ƙaiƙayi, wani zubin yana wari, sannan ga ciwon mara ko da yaushe, ko da yaushe ciwon mara. To in ya tsamari, ya zafi, ya ci gaba, ba a nemi magani ba, ba a je asibiti ba, me yake sawa? To akwai manyan abubuwa uku da yake sawa. Abu na farko da yake sa shine yana sa a samu ciki a bayan mahaifa. So da duk hanyoyin da kwai zai biya toshe su, saboda rashin lafiyar da wajen duk yayi, duk sai ya samar da wayansu abubuwa da ake kiransu adhesion, duk da dankare zai sa ciki. In za a samu ciki, sai dai a samu ciki a bayan mahaifa. Za a ce mace ta ɓari kenan, ba ciki, kullum ciki a bayan mahaifa. Abu na biyu kuma da yakan zuwa da shi shine mace ta ƙi samun ma haihuwan ma kwata-kwata ma bata samu haihuwan ba, kwan ma bai samu ma ya shiga wajen ba, har a je a samu inda zai haɗu da ɗaya kwan na mace. Abu na uku kuma yake shine ciwon ƙugu, ciwon mara na dindindin. Ta auri ciwon mara kenan. Wannan sanadiyar wajen ya daddankare, ko ina ya daddankare, ruwa ya taru a wannan kwaroron robar, ruwa ya taru. Wani zubin ma me za a kira wannan, me za a kirawo shi, kamar pus, wato mugunya, ruwan ƙurji ya taru a cikin wannan wajen. Wani zubin sai an zuƙe.
Sai mutum ya ta yawo, mace ta cewa tana fama da ciwon
Ciwon mara, ciwon mara, to wallahi yawan ciwon ta shan magani, ciwon ciki ba shi ba ne wannan ne sisa. Wannan abu ne sosai da mata yana buƙata. Cututtuka da dama muka zaɓe su, muka tsaya muka duba muka gani, so da mata da suke presenting da su. Za ka je ka sha mamaki, na gaya ma, in ka je ɓangaren mata masu neman haihuwa,
sai ka ɗauka ba.
Wallahi sai ka ɗauka baki ɗaya ba a haihuwa. Week baki ɗaya a kwana 5 ɗin nan ko da yaushe ana yin clinic ɗinsu, clinic ɗin gynae clinic, kwana 5 ɗin nan ana yi a duk asibitai kusan da na sani. Malam Aminu Kano ne, Murtala ne, asibitin Nasarawa ne, duk mata suna zuwa manyan asibiti, suna zuwa gynae clinic. Za ka yi ta ganin waɗannan abubuwan ne. Sannan kuma infertility clinic za ka yi ta gani ba a samu haihuwa ba. To yawanci daga wannan aka fara. To a menene maganin wannan abu? Menene kuma ya dace a bawa mata shawara su kiyaye ka su ɗauki wannan abu? Akwai prevention, akwai treatment, akwai prevention, wato yadda za a bada magani da kuma yadda za mace za ta kiyaye wannan ɗinta.
Yadda dama Dr. Fatima ta ce,
Yawwa, rigakafi ya fi magani.
Kafin
Kafin abin ya zo ya shiga, a zo ki zo kullum ki ne shan maganin ciwon ciki, kullum ciwon mara, kullum ciwon mara. To menene wannan abin da ya dace, wanda ya dace a ce mace ta yi ta kula, ta kiyaye dan ka ta ɗauki wannan, ko kuma wani ma in ta ɗauka wani magani za a bata. To yana da kyau in ta zo asibiti ta zo, akwai regimen kala kala na bada wannan maganin. Wani zubin za a yi allura, sannan za a bada magani na sati 2 a sha. Kuma maganin nan za a tashi za a sha, in mata da miji ne ana kira su cewar su sha wannan maganin su biyu har na sati 2, kuma sannan su yi ƙoƙari su yi haƙuri da jima'i a sati 2 nan. Akwai gwaji za a ga na tsallake wannan gwajin, saboda wannan masana sukan ce kawai ba sai ka tsaya gwagwada ba, in dai ka tabbatar da waɗannan abubuwan, ka tsaya ka bincika ba ta zo da shi ciwon mara, zubar gaba yana zuba, ga ciwon mara sosai da sosai, sannan ka ɗan yi gwaji, wani ɗan gwaji haka wanda ake kiransa laparoscopy, shine gold standard. Laparoscopy wato haskawa za ka yi Da na'ura.
Da na'ura.
Kana haskawa da na'ura za ka gani, kana shiga ka haska cikin gaban mace, za ka haska, za ka fara ganin ko ina ya caccakuɗe, ya haɗe yanda Allah ya halitta, za ka ganta a warware, ba wanda ya haɗu da wani. Amma da ka shiga ka ga wannan da wannan ya haɗu, ko abubuwa da dama sun danƙare, ka kasa ma shiga, to ka san wannan ta samu cuta da ta shiga ciki, ta taɓa gabanta, ta taɓa bakin mahaifarta, ta taɓa mahaifar, ta taɓa kwaroron robar da yake ɗaukar
Shi ɗan kwararan nan da yake
da yake ɗauke da ƙwayayen nan. To za ka ga cewa to da ya taɓa, to wannan batan ta samu wannan cutar. To wani zubin in har haɗewar da suke ɗan ƙarami ne, ta wannan na'urar za ka iya rabawa a bata magani.
Ba kaɗai iya haskawa.
Ba iya haska take ba.
Tana iya
Tana iya ɗan rabawa, in rabawa, saboda ga rabawa na gaya ma jini zai iya ɓallewa, saboda abu ne da dankare. To in na'ura za ta iya raba wanda ɗauki ɗan ƙarami, za ta iya rabawa. Sannan wani zubin in ta ji ta kamar mugunyan nan ya taru ko ruwan nan ya taru, takan iya zuƙe shi, saboda mugunyan nan ita kanta za ta iya bata ciwon ciki na dindindin kullum in ba ɗauke shi ba, saboda duk abin da yake ba a wajen yake ba, to fa sai ya fita. Don haka in dai bai fita ba, zai ci gaba da bata wannan ciwon ne. Don haka in wannan hasken za a yi ɗauka, shine gwajin da ake yi. Wani zubin kuma akan ɗauki ruwan mahaifar, ruwan bakin kai gaban nata, a ɗauka a ɗan guje a gwada dai don a gani. Amma dai duk wannan baya hana mutum ya fara bada magani lokacin da ya fara ganin wa'annan alamu, lokacin da mai wannan cutar ta zo, mai ruwan ta zo asibiti, fara bata magani. Kuma maganin na faɗa za ta sha, mijinta zai sha, wanda suke tare kenan. To menene za a yi a kare wannan larurar? To kamar yadda muka faɗa, na fara faɗa, abin da yake kawo wannan abin sosai su ne ƙwayoyin halittar nan. Sannan kuma ƙwayoyin halittar nan yawanci na cututtuka ana ɗaukar su ne yayin da mace take mu'amala da namiji fiye da ɗaya. To don a hannun lokacin za ta ɗaukar wannan ƙwaya. Don haka dole mace sai ta kiyaye, sai an kiyaye. Matakin farko shine a tsaya, mace ta tsaya ya guji wannan mu'amala da mazajen da ba nata ba, ko wadda ba ta yi aure ba ne ta guji duk wani, saboda tun kafin ma ta auren za ma ta zo ta rasa ma yadda za ta in ta auren ta samu ma abin da ake buƙata na ɗa. Don haka sai an guji wannan abu, sai an yi abstain. Mataki na farko kenan. Wasu sukan ce in abin ya wannan, kamar da suka rubuta, sukan ce to in ba wannan to ai amfani da barrier, contraception barrier, nan makari kenan. Amma duk wannan ba shi da ya kike yadda da ingancin barrier ita kanta?
Gaskiya ne, musamman tunda akwai dangin cutukan da zaka ga shi kansa wannan da ake
barrier Ita kanta ba ma wannan ba ma abin da zaka fara ma, ita kanta kuma kala kala ce. Ya ke da ingancin wadda aka kawo miki haka take?
Gaskiya.
Ka gane me nake nufi? Kafin ma a yi magana cewa ka iya karewa ko ba ta karewa. Don haka shine da abstinence din shine abu na farko da mace za su iya ta fara samu, dan in bai same ta ba. Ga wanda ya samu kuwa, asibiti. Ta zo asibiti a bata magani, a bawa mai gidanta magani, ko sannan kuma an ba, in kuma bata da mai gida, a bata magani, sannan a gaya mata gaskiya na wannan lamari yanda yake.
Kaga amfanin zuwa
asibiti kenan, eh. Yawwa, mai aure ce ko baki da aure, aure, shin Yawwa, banda mijinki, ko kuma ku biyu ne a gidan, in ku biyu ne zai ɗaukowa daga wajen wata, da haka duk za ku sha magani baki ɗaya, kuma sannan duk za a ba ku shawara cewar ku ɗan yi haƙuri da mu'amala ta aure zuwa sati 2.
Kina da kina mu'amala da wasu mazajen?
In ko mara aure ce kuma, za a gaya mata cewa to wannan cutar da kika ɗauko ga yanda take ƙarewa. Za ta sa miki ciwon da har abada ya riga ya aure ki. Sannan kuma za ta iya hana ki haihuwa. Sannan kuma dolen dolen ki in kina son ki zauna lafiya, sai kin kiyaye. Ba ke ba mu'amala da mazajen da ba wannan namijin da ba maharam, ba auren ki ba. Sannan ki haƙuri, ki abstinence, sannan ki sha maganin nan.
Bisa ƙa'idarsa.
Sannan Bisa ƙa'idarsa, eh.
Inda wani lokacin sai ka samu cewa suna da wato ɗabi'ar a fara shan
shan magani. A shi ai in dai an samu sauƙi, in dai an sha maganin, sai an dai za a fara, sai an sha shi na sati 2. Sannan sai su dinga kula da tsafta ta gaba, sannan kuma a kula da abin da ake sawa pad lokacin da ake yin al'ada. Sannan kuma mata su kula da tsaftar su da kuma sannan shafe-shafen da suke a gabansu, shi ma yana da kyau duk su daina shi sau da lafiyarsu.
To, dakta, gashi ka kwararo bayani kuma ga lokaci ya yi halinsa. Sai mu ce jazakallahu khairan jaza, Allah ya saka da alkhairi, da fatan masu kallo da saurari an amfana da bayanan likitoci Dr. Ahmad Labaran da kuma Dr. Fatima. A madadin kafatanin ma'aikatan Afirka TV 3 waɗanda suka taimaka har shirin ya zo gare ku, da kuma likitocinmu Dr. Ahmad Labaran da Dr. Fatima Bala, ni da na gabatar Dr. Faruk Sabo nake cewa sai mu tara a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.